Sallam. Dan uwa bayan sallama yake tambaya, yake cewa malam, an yi bayani dangane da mahimmanci da falalar neman ilimi. Yake cewa a duk lokacin da ya fara zuwa makaranta, kwana biyu sai ya daina zuwa. Daga baya sai ya gane cewa ba alheri ba ne. Ko akwai shawarwarin da za a basa dangane da dagewa wajen zuwa neman ilimi? Mutum ya san da cewa shi neman ilimin nan ibada ce. Neman ilimi ibada ce. Idan aka ce kuma abu ibada ne, to dole ne mutum sai ya jure ya sanya cewa ibada ce yake yi. Kenan ikhlasi shine yi dan Allah da kuma sanin cewa ibada ce kake yi. Yadda kake haƙuri wajen yin sallah, kana so baka so, in lokacin sallah yayi ka je ka yi sallah, to haka shi ma neman ilimin nan ya kamata mu kudurta cewa neman sa menene? Ibada ce. Saboda abu ne wanda Allah ya wajibta shi a kowane musulmi. Idan muka duba hadisin Abu Sa'id, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Shi neman ilimi wajibi ne zuwa ga kowane musulmi, wajibi ne zuwa kowane musulmi. Ala kulli muslimin, kaga ya shahi namiji, ya shahi mace. Neman ilimi wajibi ne. Kinan na farko mutum ya san da cewa yana neman ilimin nan dan Allah ya wajibta shi ga kowane musulmi, dan haka yake neman shi. Abu ne da Allah ya ɗora shi, irin falala da ladar da ke ƙarƙashinsa. Allah yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai ce wal mala'ikatu, sai ce mi, wa ulul ilm qa'iman bil qist. Yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kaga duk waɗannan ayoyi ne da ke nuna mahimmancin neman ilimi. Kenan mutum ya san da cewa ibada ce yake yi. Ibada kuma da daɗi da ciwo dole mutum ya yi ta, kuma abu ne wanda Allah ya wajibta ga kowa. Wannan abu na farko da zaka ɗauka kenan. Abu na biyu da mutum zai yi shine sai shi haƙuri akan nemansa. Bayan kasa ikhlasi da yi dan Allah da sanin cewa ibada ce kake yi, saboda shi neman ilimi ana yin shi ne saboda wajibcin da Allah ya wajabta da kuma wajibcin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ga kowa. Ba ana yi ne dan azan malami ba kadai, a'a, ana neman ilimi ne dan mutum ya kore ma kanshi jahilci. Dan kai mi ka kore ma kanka jahilci. Duk wani abu da zai taso na musulunci shi zamanto cewa kana da masaniya kansa, kana da wani abin cewa kansa. Duk abin da zai zo ma a matsayinka na musulmi a ce kana da ilimi kan addinin ka da kake yi. Na biyu shine haƙuri. Haƙuri. Ya ce da ya fara makaranta sai ya kwana biyu sai ya daina. Abu na biyu da mutum zai yi bancin ya sa ikhlasi, ya yi dan Allah, ya sanya cewa wajibi ne, sai shi haƙuri. Neman ilimi sai da haƙuri, sai da ni, sai da haƙuri. Shi yasa yake cewa zaka'un, sai ce ni wa hirsun wastibarun, sai da haƙuri. Ba ka yi taɓa samun ilimi ba tare da ka yi haƙuri ba, sai ka zamanto jajirtacce mai haƙuri. Sai mutum ya zamanto mai haƙuri da juriya wajen neman wannan ilimin. To abin da galibi ba ma da kenan. Idan muka duba akwai kasidatul Ilbiri, kasida ce da take da baiti 106, wanda da ɗalibin ilimi ya karanta wannan kasida ya fahimci ma'anonin da ke cikin wannan kasida, baiti ne 106, to tabbata za ta taimaka ma mutum wajen dagewa wajen neman ilimi. Yana cewa tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta. Kasida ce wadda tana da matuƙar muhimmanci ga ɗalibin ilimi. To dole sai mutum ya samu zaka'un wa hirsun wastibar, shi zamanto kana da zaka'un, ƙoƙari da kwaɗayin abun, sai ce wastibar, da kuma haƙuri. Ba a taɓa samun ilimi ba tare da haƙuri ba.
Hatta ma'aiki Annabi Musa alaihi salam, in muka duba da Allah ya umarce shi zuwa neman ilimi, me yake cewa? Yake cewa laqad laqina min safarina haza nasaba. Kaga annabi ne fa, annabawa ma da aka sani da haƙuri, amma sai da ya ga lalle sun ya sha wahala a cikin wannan balaguro wajen neman ilimi. Haƙuri ake so duk ɗalibin da ke makaranta ya san da cewa ya yi haƙuri wajen neman ilimi. Kuma abin da zai ƙara ƙarfafa mutum shine karatun labarai na magabata da suka gabata, irin wahalhalun da suka sha wajen neman ilimi, irin wahalhalun da suka sha wajen neman ilimi. Ka rinka karanta labarin magabata, waɗannan malamai waɗanda muke jin ƙamshi ƙamshinsu, irin wahalhalun da suka sha wajen neman ilimi. Dole sai mutum ya yi juriya. Shi yasa suke cewa la yustata'u ilmu bi rahatil jasad, wai ba a samun ilimi da son jiki. Son jiki, ka yi wanka, ka shafa mai, hadda hesa turare da kwana da dare, la, sai ka zamanto kana da haƙuri da dagewa. Kadiba irin su Imamul A'mash Sulaiman, kare yan nema, kare mai ƙarfi, kare mai haƙura, mai cizo, ya aje bakin gidan shi. Malami ne. Kun san saboda wa ya aje shi? Saboda ɗalibai masu zuwa makaranta, masu zuwa neman ilimi wuri ne. Da ɗalibi ya kwankwasa mai kowa, ya gane cewa makaranta ce ya zo wajen ɗauka karatu wuri ne, sai shi hwata mai kare. Kare shi bi shi, kare ne mai zaga mai cizo, ya bi shi da gudu, da ket mutum ya samu ya tsira. Wai kun san dalilin yin haka? Dan ya gani gobe yana dawowa. In ya dawo gobe, sai shi ƙara hwata mai kare. Kaga da yake su suna kwaɗayin ilimin, kuma gobe su da jibi su dawo. Idan ya gane mutum yana dawowa, jibi shi dawo, gata shi dawo, sai shi gane lalle wannan bawa da gaske yake yana son ya samu ilimi. Abul Qasim rahimahullah ɗalibin Imamu Malik ne. An tashi da safe yake ce ma matarsa, matar shi na da juna biyu, tana da ciki, yake ce mata neman ilimi zashi, kuma shi bai da ranar dawowa gida, kuma zai barin gari. Yake ba ta zaɓi, in yana so, in tana so zai iya sallamarta, saboda zai tahiya neman ilimi ne fa, ba dawowa zai yi ba, sai wanda Allah ya yi. In kuma tana da so ta zamna da shi, ta zamna ta yi haƙuri akan wannan dalilin na zuwa neman ilimi da zashi. Da yake ita ma ta samu karatu, ta samu horo, sai take cewa za ta yi hankurin zama da shi har lokacin da Allah ya maido shi. Da yadda ɗalibin Imam Malik ne, da yadda shekara 17 ya yi bai dawo gida ba. Shekara 17 yana can wajen neman ilimi, har sai da aka ahi wannan ciki. Wata rana yana majalisin Imamu Malik, malami ne, yana zamne, yake ganin sai ga wani yaro kyautawa ya zo cikin mutane, yana cewa ina Abul Qasim? Sai aka nuna mishi shi. Yake cewa yaron kurum sai zo rungume shi. Kun san wane ne? Ashe dan shi ne. Yake cewa shi na rungume shi, sai ya ji kamshin jini ne, bai san shi ba. Shekara 17 yaro shi ma ya hito, shi ma yaro ya samu tarbiyya, shi ma ya hito ya biyo uba ne wajen neman ilimi. To dole sai an sha wahala. Ibn Haraj yake cewa sharabtu bauli, hitsari ne ya sha. Yake cewa ya sha hitsarin shi so biyar. Yake cewa wajen neman ilimi zai kama hanya, yana cikin balaguro, kishirwa ta kama shi, zai mutu, babu ruwan da zai sha. Yake cewa sai shi hitsari shi sha shi dan da ya samu shi dan rayu. Mun san da cewa shan hitsari haramun ne, najasa ne, amma yana shan shi ne saboda larura. To in mutum na karanta irin waɗannan labarin magabata, zai samu ƙarfi da kuzari wajen tahiya neman ilimi. Shi yasa kamar da mun ce zaka'un wa hirsun wasibar, ka samu ƙoƙari da haƙuri. Babban abu al-istibar, haƙuri wajen neman ilimi. To mu yanzu bamu da haƙuri. Da ka fara karatu, ba mamaki malam shi ma wata magana, ba mamaki wai mutum shi hasala, wai malami ya mai magana da zai hasala shi bar makaranta. Wallahi duk mutunan da ke son jiki ba zai samu ilimi ba. To sai ka zamanto ka sa ikhlasi na farko, ka ce ka ɗoka cewa shi neman ilimin nan wajibi ne. An yi mini aihuwa, an yi mini rasuwa, na samu wata karuwa, zan yi aure, ya zamanto ina da ilimin addini na, yaya zan gudanar da waɗannan ayyukan abun.
Kasuwanci zan yi, matsayina na musulmi ina da ilimin wannan abun, dan in kore mani, in kore ma kaina jahilci. Shi yasa ake neman ilimi, kuma abu ne da Allah ya wajibta. Wannan dai su ne abin da za su taimaka ma ɗalibi wajen neman ilimi da kuma dagewa a kansa. Wannan a taƙaice kenan abin da zai taimaka ma wajen neman ilimi. Na farko, ka yi dan Allah, ka san da cewa ibada ce kake yi shi neman ilimin nan. Na biyu kuma, ka sanya haƙuri cikin zuciyarka, ka san da cewa sai da haƙuri ake samun ilimi. Wallahi sai da haƙuri. Za ka diba malamai waɗanda suka gabata. Akwai wani malami na da yake nan Jami'atul Islamiyya, yake karantar da mu Madina, yake ba mu labari, yake cewa akwai lokacin da suke jiƙa alkama, su jiƙa alkama cikin ruwa sai ta jiƙa, su ɗauko suna tamnawa ga bakin, suna haɗewa, suna sa ruwa suna sha. Wai don a nuna ma cewa wai talauci bai hana neman ilimi. Hatta Imamul Bukhari rahmatullahi alai, Imamul Bukhari nan ne da kaji Abu Abdullah, Imamul Bukhari nan da muke ji mai Sahihul Bukhari, yake cewa so da yawa bai da kuɗin abinci da zai ci ya cika cikinsa dan ya yana ɗalibin ilimi. Yake cewa daji yake tahiya yana cirar shubka, cawa, ɗanye-ɗanyen cawan nan, tohon nan na sama mai daɗin tamna, tunda dai cawa dai ba ta daɗin tamna, ba a yi ta dan mutane ba dama. To wato wannan wanda zai iya tattaunawa shi yake ɗiba ya sa cikin baki ne ya ci shi, cawa yake ci ya sha ruwa. To mu kuma alhamdulillah Allah ya ba mu ni'ima, amma kuma sai Allah ya jarabce mu da kasala da raganci, sai muka mai da ilimi cikin salula. In kana da buƙata wani abu, ka shiga cikin intanet ka tambaya ta hanyar sauraron wa'azi. Shi yasa kaga jahilci yayi mutane yawa. Wai wani musulmi ne yake hada da shi da Kirista. Shi Kirista ya ce Annabi Isa dan Allah ne. Suka shiga jayayya cewa ƙarya kake, Annabi Isa ba dan Allah ne ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine dan Allah. Abin da ya haɗa su haɗa kenan. Shi yana cewa Annabi Isa ne dan Allah, shi kuma musulmin na cewa Annabi Muhammad shine dan Allah. Allah gafarta muna.